Daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya, muke gabatar muku da labaran duniya. Da farko ga kanunsu. 'Yan ƙunar baƙin wake sun sake kai hari a ƙasar Indonesia. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta lashe kofin Serie A. Ƙasar Iran ta baiwa ƙasashen Turai wa'adin kwanaki 60 kan yarjejeniyar nukiliyarta. Jamhuriyar Nijar ta fara tallafa waɗanda suka bar safarar baƙin haure. Waɗannan da ma wasu za ku ji su a cikin labaran duniyan na yau, 14 ga watan Afrilun shekara ta 2018, wanda ni Sani Hamza Funtuwa zan gabatar. Yanzu kuma ga labaran B da B. Rundunar 'yan sanda ta rufe ginin majalisar dokoki ta jihar Kano a Najeriya a wani yunkuri na tsige kakakin majalisar jihar. Kafin rufe ginin majalisar, rundunar 'yan sanda ta hana 'yan jarida da sauran baƙi shiga cikin ginin bisa ga wani yunkuri na tsige kakakin majalisar jihar Abdullahi Atta. 'Yan majalisun jihar na zargin Abdullahi Atta da gazawa wajen shugabanci da kuma cire su daga cikin muhimman ayyukan da suka shafi majalisar. Aƙalla mambobin majalisar 21 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da tsige kakakin majalisar da kuma wasu manyan ofisoshin majalisar. Kakakin majalisar dokoki ta jihar Kano Abdullahi Atta ya dakatar da dukkanin ayyukan majalisar har zuwa ƙarshen watan Yuni. 'Yan ƙunar baƙin wake sun sake kai hari a ƙasar Indonesia. Wasu 'yan ƙunar baƙin wake huɗu a kan babura sun tada bom a shalkwatar 'yan sandan birnin Surabaya da ke ƙasar Indonesia, inda suka raunata jami'ai aƙalla 10 bayan sun hallaka kawunansu. Harin na yau na zuwa ne kwana guda da wasu bama-bamai suka tashi a wasu majami'u da ke birnin na Surabaya, wanda ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin, abin da ya sa shugaban ƙasar Joko Widodo ya sake jaddada matsayinsa na ci gaba da yaƙi da ta'addanci. An dai bayyana mutane shida da uwa da uba waɗanda suka kai harin farko, sai kuma maza biyu da shekarunsu bai wuce 16 da 18 ba, kana kuma ƙannansu mata masu shekaru 12 da 9 waɗanda suka kai hari na biyu. Rahotanni sun ce matan biyu na sanye ne da hijabi da kuma mayafin fuska yayin da aka yi masu ɗamara da bam a jikinsu, inda su kuma mazan biyu suka danna kai a majami'ar haya a babura, sai kuma iyayen waɗanda suka ɗasa bom ɗin a cikin harabar cocin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante ta hana Barcelona kafa tarihi a La Liga. Barcelona ta gaza kafa tarihin kammala gasar kakan La Liga ta bana ba tare da an doke ta ko sau ɗaya ba, bayan da Levante ta zazzaga mata ƙwallaye 5-4 a karawar da suka yi a jiya, lamarin da ya bakanta ran magoya bayan ƙungiyar a sassan duniya. Dan wasan Barcelona Philippe Coutinho ya zura ƙwallaye uku yayin da Luis Suarez ya zura ƙwallo ta huɗu a bugun daga kai sai mai tsaron gida, amma hakan bai taimaka wa ƙungiyar kaiwa ga gaci ba. Emmanuel Boateng ya ci wa Levante ƙwallaye uku a karawa ta 37, wadda daga ita sai ta ƙarshe da Barcelona za ta yi da Real Sociedad a makon gobe. Kocin Barcelona ya hutar da Lionel Messi a wasan na jiya, lamarin da wasu ke ganin cewa ya taimaka wajen kashin da Barcelona ta sha. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta lashe kofin Serie A. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Juventus, wacce ta buga wasa da ƙungiyar Roma, ta yi nasara ne bayan da wasan ya ƙare ba tare da an sha kowa ba. Kammala wasan a babu ci ko ɗaya na nufin Juventus na da maki 92. Samun wani nasarar wasa ta Juventus ya sa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Massimiliano Allegri ya ɗauki kofuna huɗu a jere tun bayan da ya fara jagorantar Juventus a shekara ta 2014. Wannan kakar wasa ya sanya Juventus samun nasarar lashe kofin Serie A karo na bakwai. A yau Asabar ne Amurka ta buɗe ofishinta a birnin Ƙudus.
Buɗe ofishin jakadancin ƙasar Amurka a birnin Kudus na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke cika shekaru 70 da kafuwa, yayin da gobe Talata ake cika shekaru 70 da Falasɗinawa suka ƙaddamar da Naƙba, wadda ta yi sanadiyar raba kakanninsu sama da 7,000 da gidajensu da kuma haifar da ƙazamin yaƙi. Shugaba Donald Trump baya daga cikin waɗanda za su halarci bikin buɗe ofishin a yau, amma 'yarsa Ivanka da mijinta Jared sun halarta. Ana sa ran da shugaba Donald Trump zai gabatar da jawabi ga waɗanda suka halarci bikin taron a yau ta hanyar sadarwar hoton bidiyo daga Amurka. A bara ne shugaba Donald Trump ya sanar da aniyarsa ta mayar da ofishin jakadancin Amurka daga birnin Tel Aviv zuwa birnin Kudus, matakin da ƙasashen duniya ke kallo a matsayin baƙon al'amari. A wani labarin makamancin na baya kuwa, sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 9 tare da jikkata 700 a kan iyakar Gaza. Hakan na zuwa ne a yayin da Falasɗinawa ke zanga-zangar adawa da bikin mayar da ofishin jakadancin Amurka a yau Litinin daga birnin Tel Aviv zuwa birnin Kudus. Ƙasar Iran ta baiwa ƙasashen Turai wa'adin kwanaki 60 kan yarjejeniyar nukiliyarta. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araki ya bayyana hakan yayin da jami'an Iran ke shirin ganawa da wakilan ƙasashen Faransa da Jamus da kuma Birtaniya a gobe Talata. Ministan harkokin wajen Iran Javad Zarif ya ziyarci China a jiya Lahadi, inda ya gana da hukumomin ƙasar kafin wucewa zuwa Rasha da kuma Brussels. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar ƙasashen Turai da kuma ƙasashen Faransa da Jamus da Birtaniya da suka jagoranci wannan yarjejeniya sun ce har zuwa yanzu suna tsaye a kanta, sai dai ƙasar Amurka ta fice daga wannan yarjejeniya. Mabiya aƙidar Shi'a sun yi wa 'yan sanda ruwan duwatsu tare da lalata motocinsu a ƙasa Najeriya. Mabiya aƙidar Shi'a sun yi arangama da jami'an tsaron 'yan sanda a sakatariyar gwamnatin tarayya da ke Abuja bisa zanga-zangar ƙin amincewa da ci gaba da tsare shugabansu Ibrahim El Zakzaki. Rahotanni sun bayyana cewa masu zanga-zangar na jifar 'yan sandan da ke bada tsaro a yankin, a dalilin haka ne aka lalata motoci biyu na 'yan sandan. Haka zalika mabiya aƙidar Shi'ar sun mamaye wasu tituna a yankunan inda suka haddasa cunkoson ababen hawa. Jamhuriyar Nijar ta fara tallafa waɗanda suka bar safarar baƙin haure. A jamhuriyar Nijar an samu tallafa waɗanda suka bar sana'ar safarar baƙin haure, inda yanzu mutane 1,513 cikin 6,565 suka ci gajiyar motocin yin kabu-kabu, dabbobi da kuma wasu kayayyakin sana'o'i da kasuwanci. Muhammad Anako shine shugaban majalisar jihar Agadez kuma ya kasance a wurin bikin tallafawa mutanen. Ya ce tallafin an miƙa shi ne ga wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira ONG Karkara. Tallafin ya shafi yankuna guda 6 na jihar kuma zai laƙuma kuɗi euro miliyan 3.5. Duka duka kuma labaran duniyan na yau kenan, wanda ni Sani Hamza Funtuwa na gabatar daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya.